Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqaka kenan.
Na'am.
Karanta da me? Bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqaka, wanda ya halice ka daban. Yanzu halittar ka da an gama. Khalaqal insana.
Subhanallah.
Sai ya zo ya halicci mutum min alaq, shi kuma daga ruwa gudan jini. Kai ba daga nan kake ba. Hai.
Ƙara kusanci.
In ba haka ba ku kaya ku tsaya. In ba haka ba, ya za a ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq? Ai an wuce gurin. Me ya kuma khalaqal insana? Wala insana din shi awalaysa bil insani, shi ba mutum ba ne? Iqra bismi rabbika, karanta da sunan Ubangijinka, allazi khalaqaka kenan, wanda ya halicce ka. Sai aka shafe ya zama khalaq saboda waccan waccan waccan. Alam nashrah laka wa wada'na anka allazi anqadha wa rafa'na laka.
Ƙara kusanci.
Khalaqal insana, wanda ya halicci mutum. A nan Allah ya zara annabi daga cikin insanu.
Na'am, a bayyane.
In ka ce annabi yana insanu kuma, da komun waccan insanu, innal insana, innal insana, to ina annabi Muhammad a nan? Innal insana, haƙiƙa mutum, lafi khusrin, yana cikin taɗewa. Ina sayyidina Rasulullah? Innal insana khuliqa halu'a. Ina annabi Muhammad a nan?
Ƙara kusanci.
Kamar kuna tare da ni. Wannan ayar kaɗai ta nuna annabi haske ne na Allah.
Haka ne.
Wannan ayar mazaharinta kawai kenan abin da yake nuna wa. In kana da haske za ka zo nan gurin.
Na'am.
Ikra bismi rabbika, ya yi idafas, ya raba kansa da shi. Bismi rabbika ya nuna da annabi yake magana. Allazi khalaq, khalaqal insana, shi kuma min alaq. Ikra, sai ce me? Wa rabbukal akram allazi allama, allazi allama bil qalam. Sai ce me kuma? Allama al insana. Wancan insani din da aka halitta bil alaq, to sai ya zo ya sanar da shi abin da bai sani ba. Kalla innal insana, sai ƙara cewa la ya daga dan ka san ba annabi Muhammadu. Kaga mutum mai ɗagawa ne. An ra'ahu stagna, saboda yana ganin shi wai yana da arziki, yana da dukiya. Inna ila rabbika, rabbika, dan kusan har yanzu da manzon Allah yake. Inna ila rabbika, gurin Allah nan naka, arrutu, a dawowa fa take, dole zai dawo.